Kira na musamman ga shugabanni, ko bil ahara ka ce 'yan siyasa, 'yan siyasa, muna kira na musamman gare ku. Ku sani cewa adalci kadai shine mafita. Duk wani abin da za a yi tsulla-tsulla ne, wayau ne, ba inda zai kai mu. Don haka babu abin da za ku yi ku zauna lafiya face ku dawo ku shimfiɗa adalci. Domin Allah yana tabbatar da mulkin kafiri. Allah baya son kafiri, amma sai ya taimaki mulkin sai ya daɗe sakamakon adalci. Allah yana rusa mulkin musulmi duk da imaninsa, amma kuma ya rungumi zalunci, sai Allah ya yanke mulkinsa baya tsawo. Ashe kenan al'adlu asasul hukum. To wannan kira ne ga shugabanni, musamman ka ce 'yan siyasa. Ana siyasa ne don a yi mutunci ba don a zubar da mutunci ba. Allah ya sa kuna fahimta. Kira na huɗu wanda shine na ƙarshe, mu tsaya tsayin daka mu gina wannan ƙasa tamu Najeriya. Mu 'yan Najeriya a Afirka mu ne uwaye, sauran su ne 'ya'yanmu. Ka leƙa ƙasashen Afirka ka gani, idan Najeriya ta watse babu ƙasar da za ta iya ɗaukan mu. Bai yiwuwa, babu wannan ƙasar a Afirka wadda za mu je mu gudun hijira, bai yiwuwa, ba ta iya ɗaukan mu. Don haka Najeriya uwa ce, ya kamata mu taka sannu, mu yi taka tsantsan, mu tsaya mu gina wannan ƙasa. A inda kake ka ba da gudunmuwa a gina wannan Najeriya, mu samu mu zauna lafiya. Hayaniya ba tamu bace, zalunci ba namu ba ne, mugun nufi ba namu ba ne. Ya za a yi a gina wannan ƙasar ta yadda kowa zai mora, ta yadda waɗanda za su zo nan gaba su riƙa cewa rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ya Allah ka gafarta mana da iyayenmu da suka wuce. Idan ba mu shimfiɗa alheri ba, ba yadda za a yi na baya masu zuwa su mana addu'a, ƙarshe sai dai su zage mu alal aƙalli a zuciya. Godiya ta tabbata ga Allah. Shi dai Allah shine babba maɗaukaki, Allah ma'abocin kamu mai tsanani, Allah shine ma'abocin ƙarfi, gare shi kaɗai izza take da kamala. Duk wanda ba Allah ba baya da kamala. Allah ne yake wa bayinsa falala da kyauta da saukan musu da dukkan alkhairi. Allah ka saukan mana da alkhairi. Halitta da tsarin yadda halitta za ta tafi, wannan na Allah ne kaɗai. Makoma ga Allah kaɗai take. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Baya da abokin tarayya, Allah baya da misali, baya da daidai da shi. Ina shaidawa lalle manzonsa Annabi Muhammad bawansa ne kuma jakadansa ne, mai kyakkyawan halaye ne. Annabi yana da maɗaukakan halaye, Allah ya daɗin tsira gare shi, iyalan gidansa da wanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta zo kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan mu sani Allah ya halicci halitta ne dama don ya jarabce su. Dalilin zuwan mu duniya, duniya gidan jarabawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, allazi khalaqal mauta wal hayata, Allah shine ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Domin Allah ya tantance waye zai fi kyakkyawan aiki a cikinku, waye zai zama babba a filin alkiyama. A cikin suratul baqara Allah ta'ala ya gaya mana wasu abubuwa da in muna duniya muna numfashi ba za mu iya gushe masu ba, ba za mu guje ba. Ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi. Allah ya ce wallahi da sannu za mu jarabce ku da wani yanayi na tsoro. Shin ƙasan nan muna cikin tsoro ko ba mu cikin tsoro? Babu inda za ka je ƙasan nan face kana ganin wani yana iya faɗa maka, ko dai akan dukiyarka, ko akan mutuncinka, ko akan rayuwarka ma. Haka dai ake a ƙasan nan. Mun yi tafiya ta tsakar dare, ni ke cewa ka ai tafiyar dare. Wani cikin abokan tafiya wannan a ƙasar Ghana.
Ya ce gafata malam, kwantar da hankalinka, nan ba Najeriya ba ce. Sai ƙarfe 8 na dare an yi sallah, an gama abin da za a hankali kwance muka tashi, inda za mu sai ƙarfe 2 dare. Hankali kwance, surkukin daji ake tafiya da mota, amma hankali kwance, ba ka gamuwa da ɗan sanda ya tambaye ka kuɗi. Sai dai ku gaisa ya duba su waye a mota a wuce, bindiga ma babu a hannun ɗan sandan. Kai malam, zaman lafiya ya yi. Sojoji ko suna bariki, ko soja yana kan hanya yana faɗa ɗan tirela kan 500. Eh, janarori sun cuce shi, shi kuma ya zo ya cuci ɗan tirela. Ko ba haka ba? Kuɗin shi na makale, kuɗinsa na tsayawa a daji yana makale hannun janarori. Ko ba haka ba ne? Ɗan sanda da ɗan sanda ya roƙe ni kuɗi sai in ga mutuncin shi ya zubi, darajar rigar ya faɗi, ba haka ya kamata ba. To kaji, to amma fa ne dole dole ne cin hanci a Najeriya. Ba wanda zai iya aiki da albashin Najeriya, babu wanda zai yi aiki da irin albashin Najeriya face sai ya ci hanci da rashawa. Idan ba haka ba to mutuwa zai yi. Domin kuɗin albashin Najeriya bai iya ci da mutum shi kaɗai, bare iyalansa, bare asibiti, bare kaza, bare kaza. Ka duba Ghana, babu inda ba mu fi su ba, amma me sun zauna lafiya. Akwai damuwa kaga wani ya samu abin da ya kamata, kai kuma kana baya. To kaji, muna cikin tsoro. Allah ya ce zai jarabce mu da tsoro da yunwa. Yanzu a ƙasar na akwai mai musu cewa ba a cikin yunwa da tawaya arziki da rayuka da ainihin shuke-shuke ‘ya'yan itace. Ka tambayi labarin arewa inda ba a ruwa, yanzu haka abinci na ne yana ta bushewa. Allah ka ji tausayinmu, ka kawo mana ruwan sama. Allah ka tausaya mana ba don halinmu ba, Allah ka tausaya mana. Don haka ‘yan uwa, babu yadda za a yi mu zauna a duniyan nan fa ba jarabawa. Ka san wannan, in san wannan, mu san wannan, dole sai da jarabawa. Shi ya sa manzanmu Annabi Muhammad ya ce la ya zalul bala'u bil mumini, jarabawa ba za ta taɓa barin mumini ba, fi nafsihi wa malihi wa ahlihi, a karan kansa da dukiyarsa da iyalansa, hatta yalqa Allah wa laysa bihi khati'a, har sai ya koma ga Allah. Allah na jarabtar shi yana kankare mai zunubi, ta yadda in ya haɗu da Allah sai ya ga baya da wannan zunubin, saboda an jarabce shi a duniya an kankare masa zunubi. Idan jarabawa ta zo sai ka kawo wannan magana a zuciyarka. To kaji, shi yasa Allah yake cewa ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane na tsammanin mu ƙyale su kara zube haka nan kawai su ce sun yi imani ba tare da muna jarabta su ba. A sai Allah ya bincika ai. To kaji, jarabawa Allah yana kawo ta ne li hikmatin, dan wata hikima ba wanda ya santa sai Allah. Da jarabawa ce in Allah ya kawo muku jarabawa fitintunu, sai ya tankaɗe ya rairaye ya gano abin da ke zuciyar bayi, bi ma'ana ya bayyanar da abin da ke zuciyar bayi. Ma'adinin da ke zuciyarka ne, ya zuciyar take, nan ne za a gane na Allah ne ko ba na Allah ba. Muna cikin fitina na yaƙe-yaƙe a duniya. Ka duba 'yan uwanmu na Sudan, ka duba yadda yau babban birnin Sudan ya koma saboda son zuciya. Babban birnin Sudan ya koma ba kowa, kowa ya watse saboda bala'in bindiga da bama-bamai. Malam, Yahudawa bala'i ne, suna nan za su ɗebi 'ya'yanku su koya musu turanci, su koya musu jarida, su koya musu kaza, su sa su riƙa huro wuta, suna huro wuta, suna huro wuta. Ranar da wutar ta tashi sai a wayi gari ta cinye kowa, ta cinye komi. Kai, Allah ka raba mu da fitina. Shi yasa dole ku zauna ku yi karatun ta da su. Yadda aka zauna ɗin nan, mu zauna a karantar da mu waye ba Yahudi. To kaji, duk ƙasar da aka ce musulmi ke da rinjaye, wallahi ba za su batta ba sai sun kai gwiwa ta ƙasa. Bare ma suna da tarihin ku masu riko da addini ne, su ƙyale ku ba su cinna muku bala'i ba, bai yiwuwa. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka fitina iri-iri, sannan muna fama da fitina irin ta ha'inci. To kaji, ka ga mutum da shiga kamar musulmin ƙwarai, amma maha'inci ne.
Da shi ake haɗawa ana sace kuɗin ƙasa. Wai mutum ya saci kuɗin Najeriya, ya saci kuɗin Najeriya, ya rasa inda zai kai, wai sai Saudiya. Ita fa Saudiya, haramin Allah, niyya kawai, idan kai niyyar mummuna abu, ba inda za ka yi niyyar laifi a baka zunubi. Duk inda kai niyyar laifi ka fasa, sai a baka lada. Amma in kai niyyar aikata laifi a Saudiya, ko ka fasa sai an baka zunubi. Amma mutum ya ɗebi kuɗin sata ya je Saudiya. Khiyana, sata, me ake cewa, tara hanya, fashi da makami, wa fitnatul iktitaf, da fitina da muke ciki ta sace mutane. Masu satan mutanen suna nan cikin gari. Wa'yancan da kuke gani da bindiga ƙauyawa, 'yan aiki ne, leburori. Masu satan da gaske suna nan. Muna so a sacewa ne, ranar kaza zai je waje kaza, ku tara wuri kaza ku kama mana shi. Kai da kaga yadda waɗannan mutanen dajin suke shirya karɓar kuɗi, kai ka san ba su da wannan ilimin, akwai wanda yake haska musu su ga hanya. Fitina ta satan mutane. To dai in ka tattara wa'annan fitintunu, wa ma jarrana ila zalika, ba abin da ya kai mu ga wannan fitintunu illa alhawa wa adamul qana'a, son zuciya. Mutane ne mu 'yan Najeriya masu son zuciya. Idan ka je wata ƙasa za ka ce, eh, arina lallai Najeriya dole mu shiga fitina, saboda bala'in son zuciya. Kowane mutum mai son zuciya ne, bai san ya zo gidan mai ya ga ana layi ya bi layi ba, sai ya zagaya ya nemi alfarma, ko ya zagaya shiga gabanku, kuma yana kallon ku a banki kuna layi, sai ya dawo ce sannunku. In kun ce yawwa, sai ya je gaba ya ce ganawa. Wato duk waɗannan ba su da aikin yi sai shi. San zuciya, ɗan Najeriya san zuciya. Ko aikin hajji aka je, ɗan Najeriya daban yake. Son rai wa adamul qana'a, da rashin wadatar zuci. A ce general, a ce babban ɗan sanda ko babban general ko babban mai mukami ya cinye kuɗin 'yan fansho, ya cinye kuɗin na ƙasa. Ai ko an ji kunya, wai raƙumi ya shanya ruwan mai kasko, babba ya faɗo ƙasa, an yi babban banza. To kaji an faɗi. Don haka nan wannan fitina ba abin da ya kai mu gare ta sai rashin wato ainihin ƙana'a da son zuciya. Matuƙar ba za a daina zaluntar Fulanin nan da kuke gani a daji, a fidda kuɗi da sunansu wai za a koya musu ilimi, a cinye, a yi kaza, a yi ta zaluntar Fulani in sun zo gari. In dai ba za a daina ba, to ba za a rabu da 'yan bandit ba, sai dai ta surutu. Matuƙar ba za a daina satar dukiya al'umma ba lokaci bayan lokaci, ba za a daina ganin 'yan zanga-zanga na fitowa ba. In dai akwai zalunci, za a samu 'yan zanga-zanga. Wani ko masallacin ma bai zuwa bare ya ji wa'azin ya bari. Kusan haka. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce da ɗan adam yana da wadiyani min malin, yana da wato rijiya guda biyu na zinari, zai ce ya Allah ka ban ta uku, daga nan na haƙura. Idan Allah ya bashi ta uku, zai ce ya Allah a ban ta huɗu, daga nan na haƙura. Idan da mutum na da mota biyu, zai ce ina ma da ya Allah ka ƙara mun ɗaya in samu ta iyali. In aka bashi zai ce ina ma da ka ƙara mun. Haka zai ta yi. Manzo Allah ya ce ba abin da zai cika bakin ɗan adam sai radda aka ƙaƙaba shi a kabari, sai radda ya shiga kabari. Allah ka sa mu je da imani. Don haka a yau abin da zai baka mamaki, ka duba 'yan takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Wani ya yi jika da ni. Masu takarar shugabancin Najeriya kamata a ce suna masallaci suna istighfari, ba abin da ba su da shi na arziki. In dai arzikin duniya ne da za a samu, Allah ya ba su. Ko ba haka ba ne? Arziki Allah ya ba su, shekaru Allah ya ba su, mukaman ma sun riƙe daban-daban, amma ba su gamsu ba. Don haka yana iya ba yara ƙwaya, yana iya ba da kuɗi, yana iya kisa, yana iya tsafi, sai ya zama shugaban ƙasa. Masu takarar gwamna a Najeriya, za ka ga mutum tsakaninsa da kabari ƙaba ƙausai ne a adana, yana kusa da kabari amma baya kallon kabarin, kujerar gwamna yake kallo. Gwamnan house ne gaban shi, ba kabari ba. Kaga mutum yana neman sanata, kamata ce wannan ya koma ga Allah. Domin manzon mu Annabi Muhammad ya ce al'umma ta shekara 60 zuwa 70 ne, kaɗan ke wuce haka nan. To yanzu kai ka yadda sai an ƙura 60 ɗin sannan ka koma wa Allah?
Wannan alama ce ta rashin wadatar zuciya, a ce ka kai shekara 60, 70, ba abin da ke gabanka sai neman mukami, sai neman kwashe kuɗi. Idan ɗan shekara 70 ya saci kuɗin gwamnati, sai ka rasa me zai da shi, zunubi kawai ya tara wa kansa. So ba abin da suke nema in ba wa kansu hisabi a filin alkiyama ba, amma dai ba amfani da zai musu. Kai da kaga wannan kasan wannan ya wuce yayin jima'i, yanzu bai jin daɗin jima'i, bai jin daɗin abinci, bai jin daɗin kwanciya, ƙarshe ma wani bai kwanciya sai da 'yan ƙwayoyi, amma a haka yake neman mukami. Kai ka san wannan jarabawa ce, adamul qana'a ne, rashin wadatar zuciya, da bai yi haka ba. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu, shugabanninmu Allah ka gyara mana su. Amma duk da haka, wannan shimfiɗa ce na yi, duk da haka ba hujja ba ne wani ya riƙi kurakuran shugabanni don ai ta zagin su. A'a, su Allah ya jarabta ba kai ba. An gane matsalar? Su Allah ya jarabta. Idan ka ga wani cikin masifa, to ka tausaya masa. Kar ka riƙe wannan a matsayin hujja na zagin su ko cin mutuncinsu ko kuma yaɗa manufofin ƙasashe na yamma a ƙasarka. Duk wanda yake ƙoƙarin a samu hayaniya, ya sani ko bai sani ba, yana wa ƙasashen Turawa aiki ne. Ko ya sani ko kai ya sani, su yake wa hidima. Kawai zai gama abin da zai yi ne, ya yi gona, ya yi shuka, ya komi, ya girbi, su zo su ɗauki hatsin su yi amfani da shi. Haka za a yi. Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Don haka yaɗa aibubbukan shugabannin yana haifar da a guje su, a kyamace su, a musu fito na fito, ƙarshe ma a yi tawaye. Don haka ba daidai ba ne. Idan ko za a samu tawaye a ƙasa, daga cikin abin da zai zo ya wakana shine a wayi gari ƙasa ta watse, ta tarwatse. To kaji, hayaniya ta faru a ko'ina, ba masu ba masu aitai, kamar yadda muke gani matasa sun fito, ga abin da suke faɗi, suna cewa "End bad governance", a kawo ƙarshen gwamnatin ɓarayi ko gwamnatin 'yancin hanci da rashawa. Ba haka suke cewa ba? Wai a kawo ƙarshensu. To kaji, kaga wannan tawaye ne. An samu wasu saututtuka suna cewa kai, amma canja gwamnati, a yi juyin mulki. Ba a faɗi ba, ba a ɗaga tuta wata ƙasa ba, duk an faɗa, a yi juyin mulki, a yi kaza, a yi kaza. Wa ukhra tatarabbasu bil infisal. Su kuma 'yan can gefen dama so suke a raba ƙasa, sun riga sun shirya, idan ƙasar ta dame sai su yi amfani da wannan dama sai su raba ƙasa. A shirye suke, su suna gefe suna jira. Kowa da buƙatarsa. A lokacin da 'yan ƙetare suna jira ku gama tarwatsewa, ku gama ƙona abin da za ku ƙona, su dawo su raba ku daga ƙarshe, su ce nawa kuke son bashi, tun da yanzu kun ƙona gidanku, za mu ba ku bashi ku sake gina ƙasarku. Bashin kuma za ku riƙa biyan mu da ɗanyen mai, sannan kuɗin ruwa ne, kun san ba a aikin banza. To yanzu nawa kuke so? Shi yasa aka ce ku saurari malamai. Ma'anan magana Bahaushe, abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri mi bai hango shi. To kaji, wani ma yana cewa malam ba ku sani ba ne. Eh, haka yake faɗa. Wato malam, in ba mun fita ba abin nan ba zai gyaru ba, ku sani ba ne, ku ƙyale mu kawai. Na farko gashi yaro, ina kyauta zaton wannan a cikin wannan siyasa aka haife shi daga 1999 zuwa yau, amma cewa yake malam ba ku sani ba ne, ku bar mu da su. Shi abin da yake tsammani da waɗannan zai yi faɗa, waɗannan 'yan aiken shugaban ƙasarku da wanda ke tare da shi da shugabannin Afirka karnukan farautan waɗancan ne, ko ka sani ko baka sani ba. Amma ka karanta littafin su Khataril Yahud, cewa suka yi wato dole wa sanakhtaru min bainil ammati ru'asa idariyina mimman lahum mayulil abidi. Kowace ƙasa a waɗanda ba Yahudawa ba za mu zaɓa masu ru'asa'a, shugabanni, idariyi na masu tafiyarwa, wato shugaban ƙasa ya zama kamar manaja, mimman lahum mayulil abidi, wanda suke da biyayya irin ta bayi. Shugaban ƙasan ku ya zama kamar manaja, duk abin da ya tatso na mai, wai dan wani ya zo ya yi refinery a ƙasan, in dai waɗancan ba su ba da izini a ba wannan manya tace ba, To umarnin da aka bashi na ɗaukan man ya kai can, ku sai ya saba muku ya kai wa uwayen gidansa, domin manaja ne. Oga na magana, manaja ba dole ya ji magana oga ba. Ban san ko kuna gane yaran da nake magana. Yadda aka tatsi man nan, suka ce ganga miliyan 2 nan ka kawo mana shi nan yadda yake, karfa wani abu ya taba shi. Ce to shi kenan, haka zai ɗau man nan a biya kuɗinku da dala a kai shi can, a tatsa abin da za a tatsa, ya cire mai kyau, a ce to ɗan wannan datti dattin ɗauka ka kai musu can, na Maiduguri ma ka kai mai, ga wani can ma Adamawa ku ɗan san mashi, wani can yana Inugu shi ma ku jefa mai. Shi ai ni kuma gani na yi gidan mai, gidan tatan mai. Ce to kai ma man za ka tace, ka faɗa da ka faɗa za ka yi da uwayen gidanmu kenan. To za ka sani lokacin da kai da shawarar wa kai iko sai Allah. Wani karatun sai dai a wuce a bashi, don bai yiwuwa sai dai a wuce. Don haka tafiyar haka take tafiya. Nan kana fama da matasanka su natsu, ka gaya musu matsala sun ƙi su natsu. ‘Yan siyasanka ba su tare da kai, ba musulunci suke wakilta ba, ba al'ummarsu ba, kowa gidansa yake wakilta kawai, ba irin Sardauna ba ne. Ha, wa'in nan ta ina wane mutum nan ne, ba irin Sardauna ba ne. Don haka matasa, idan ba ku sani ba ku sani, akwai masu jira rigima ta kaure su cimma bukatunsu, kamar Turawa. Kai, wannan rigimar da aka yi, 'yan Shi'a sun ta ruruta ta, ban san ko kun lura ba. Ba abin da ɗan Shi'a yake so irin a yi fitina, fitina addinin nan Shi'a. Wasu kuma barayi ne, a fasa kowa ya rasa. Ya ku ‘yan uwa masu imani, mu sani masu kira cewa a fito a yi fito na fito da gwamnati, abin da ya sa suke wannan kira to natijun ne an ƙillatil ilimi, rashin ilimi ke sa haka, wantisharil jahali, da watsuwar jahilci. Rashin ilimi da watsuwar jahilci shi ke sa mutum ya ce a fito na fito da gwamnati. Duk wanda ka je na a fito na fito da gwamnati bai san gwamnati ba ne. Ka je ka tambayi Siriya, ana a'a suka je suka ci gaba. A yau Siriya shekara nawa har yau gwamnatin ta ki faɗuwa. Idan waɗancan mutanen ba su suke so gwamnatin ta faɗi ba, suna da buƙata a wurinta, ba za ta taɓa faɗuwa ba. Ko me ake buƙata don ta tsayu, ko kun tuge ta sai sun sa mata abin da zai tsaye da ta ta tsaya. Allah ta'ala bai gaya mana bai ce wala tanaza'u, kada ku yi ta jayayya da juna, fatafshalu, a wayi gari kun watse, wa tadhhaba rihukum, a wayi gari ƙarfin ku ya tafi. To menene wajibin malamai a lokacin da fitina ta tunkaro? Wal wajibu alal ulama, abin da ya wajaba kan malamai, wal uqala, da masu hankali, wal hukama, da masu hikima, an yubassirul ummata, su nuna wa al'umma, su haska mata fi awqatil mihan, lokacin da aka shiga jarabawa, yunwa ta zo, talauci ya zo, bala'i ya shigo, sai malamai su zo su ce to jama'a ku saurare mu. Wal makharaju, mafita daga wannan fitina, bi luzumi kitabillahi. Har yanzu dai la malja'a wa la manja min Allah illa ilaihi.